Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyar wannan tasha ta Africa TV 3, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina muku fatan alkhairi a wannan shiri da muke tattaunawa akan al'amura da za su kasance a ranar tashin alkiyama. In ba a manta ba, muna magana akan hisabi. Allah tabaraka wa ta'ala bayan an tsaye da bayi za a yi musu hisabi, kowa za a danka masa littafinsa na ayyuka wanda a kai ne za a yi masa ƙididdiga abin da ya aikata, zai gani da idanunsa, kuma za a umarce shi ya karanta domin tsaye da shaida a kansa. Bayi dukkaninsu za a yi musu hisabi, mummunai da waɗanda suke kafirai, mutane da aljanu, za a tsaye da su a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, kai har ma da dabbobi. To abin da za mu tattauna a yau shine menene za a tambayi bayi a wannan lokacin da aka tsaye da su domin hisabi, me za a tambaye su? Allah ya yi alkawari subhanahu wa ta'ala cewa zai tambayi bayi kamar yadda muka karanta cikin Alkur'ani, faɗin Allah wala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Allah ya rantse cewa lallai wallahi tabbas sai an tambaye ku duk abin da kuka aikata. Wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, wanda yake nuna cewa ashe ita tambayar da za a yi hisabi komai da komai za a tambaya. Haka Allah ya ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, ma'ana ba za a ƙetare komai ba. Ubangiji ya rantse da zatinsa cewa lalle tabbas sai an tambayi bayi baki ɗaya na abin da suke aikatawa. Wannan ya nuna cewa ashe tambayar za ta ƙunshi komai da komai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Barza al-Aslami, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafar bawa ba za ta ɗaga ta gusa ba a ranar alkiyama an tsaye da ita gaban Allah sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Ya ce an umrihi fi ma afna, za a tambayi bawa baki ɗaya rayuwarsa cikin me ya tafiyar da ita. Wa an ilmihi fi ma fa'ala fi, ilimin da Allah ya bashi me yayi da shi. Wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqa, dukiyar da ya samu a duniya ta ina ya same ta kuma ya ci da ita. Wa an jismi fi ma abla, jikin nan da Allah ya bashi lokacin yana cikin ƙoshin lafiya, yana samartaka, yana gwarzo maji ƙarfi, me da lafiyar da Allah ya bashi da ƙarfin jiki, duk sai an tambaya. Kaga tambaya ta farko an ce an umrihi fi ma afna, rayuwarsa baki ɗaya cikin me ya tafiyar da ita. To kaga wannan ya nuna cewa kenan tambayar da za a yi a ranar alkiyama ta ƙunshi komai da komai, daga alif har zuwa ya, daga A har zuwa Z na rayuwarka. Duk abin da kai sai an tambaya, inda ka je, inda ka zauna, inda kai kaza, komai. Haka Allah ya ce kamar yadda muka karanta, ga hadisi kuma ya tabbatar da wannan. Sai dai an keɓance wasu abubuwa muhimmai da aka ambata a cikin nassoshi cewa za a tambayi bayi, Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan hadisi da muka karanta, hadisin Abu Barza wanda Imamu At-Tirmidhi ya rawaito. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci abubuwa guda huɗu, yace an umrihi fi ma afna, rayuwarsa baki ɗaya cikin me ya tafiyar da ita. Wa an ilmihi fi ma amila fi, ilimin da Allah ya bashi me yayi da shi. Wa an malihi min aina iktasaba fi ma anfaqa, dukiyar da ya samu ta ina ya same ta, ta yaya tafiyar da ita. Wa an jismi fi ma abla, jikin da Allah ya bashi ƙwarin jiki, ƙarfin jiki, lafiyar jiki lokacin yana da kuzari da wato ƙarfi da lafiya, yayi tafiyar da jikin nasa. Kaga wannan an tambayi abubuwa guda huɗu, ba iya wannan ba. Za a tambayi bayi game da Alƙur'ani da Allah ya saukar ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shin bawa da aka bashi Alƙur'ani yayi aiki da abin da Allah ya ce a ciki? Allah ta'ala ya ce fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Ya kai wannan manzo, kai riko da abin da Allah ya ma wahayi domin tabbas kana kan tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik, shi wannan Alƙur'ani abin ambato ne gare ka da mutanenka da al'ummarka. Sai Allah ya ce wa sawfa tus'aluna, kuma da sannu za a tambaye ku ranar alkiyama game da shi wannan Alƙur'ani. Kaga wannan aya tana nuna cewa za a tambayi bayi game da Alƙur'ani da Allah ya bayar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shin mutane sun karanta, sun yi tadabburi, ma'ana sun koyi ƙoƙarin fahimtar abin da ke ciki, sun yi aiki da shi, za a tambaye su. Sannan za a tambayi kafirai game da shirkar da suka yi.
Za a tambaye su me yasa suka haɗa Allah da wani, me yasa suka yi shirka. Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar kiyama, a ranar hisabi, zai tsaye da mushrikai ya tambaye su ina waɗanda kuke haɗa ni da su kuka ce su ma ababen bauta ne. Za a tambaye su. Allah ta'ala ya ce wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum, suna sanya wani kaso ga ababen da suke shirka da su da Allah, suna ce su ma suna da kaso wajen azurtawa, wajen amfanarwa ko cutarwa. Allah ta'ala ya ce tallahi, ya rantse da zatinsa, ya ce latus'alunna amma kuntum taftarun. Masu irin wannan aiki ku ji, wallahi Allah sai ya tambaye ku wannan ƙage da kuka yi da ƙarya na cewa akwai waɗanda suke azurta ku banda Allah. Allah sai ya tambaye ku. Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake cewa yukhbiru Allah ta'ala an qabahi al-mushrikin. Allah yana ba da labarin munanan ayyuka na mushrikai alladhina abadu ma Allahi ghairahu, waɗanda suka bauta wani tare da Allah, ko ma suka bauta wani Allah suka ƙyale Allah. Min al-asnami wal awthani wal andad, gumaka da suka bauta wa da kishiyoyi da suka jingina wa Allah. Wa ja'alu laha nasiban mimma razaqahumullah, abin da Allah ya musu arziki suka ɗauka suka ce waɗancan ababen shirka su ne suke da sila na wannan arziki. Allah zai tambaye su a ranar alkiyama cewa ina suke waɗanda kuke haɗawa da ni ababen shirka ɗin suke. Allah ta'ala ya faɗa a cikin wata sura ya ce wa qila lahum aina ma kuntum ta'buduna min dunillah, za a ce da su mushrikai ina ababen bautan naku kuma bayan Allah, hal yansurunakum aw yantasirun, shin zai za su taimake ku? Ga kun tsaya a gaban Allah, shin kuna iya taimaka juna ku da su ko kuma suna iya taimaka muku? Babu wanda zai taimaka wani. Abu na uku, za a tambayi kafirai game da ƙarya da ƙage da suka yi dangane da mala'iku, suka ce ayan Allah ne. Allah ta'ala ya ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inathan, suka sanya mala'iku waɗanda suke bayin Allah ne, suka ce ai mata ne, ‘ya'yan Allah mata. Sai Allah ya ce a shahidu khalqahum, shin lokacin da aka halicci mala'ikun suna shaida a lokacin halittar tasu, suna nan sun gani? Satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna, abinda suke faɗa ɗin nan za a rubuta kuma za a tambaye su a ranar alkiyama. Wannan ƙage da ƙarya da suka yi suka ce mala'iku mata ne, mala'iku ‘ya'yan Allah ne, za a tambaye su. Za a tambayi bayi ni'imar da Allah ya yi musu a duniya. ‘Yan uwa, idan na ce ni'ima, kar ka hararo abu mai girma. An ce ni'ima ka ce ai waɗanda kenan Allah ya ba su duniya kaza da kaza. A'a, kowane bawa cikin bayi Allah ya masa ni'ima, kuma wannan ni'imar da Allah ya masa babba ce ko ƙarama sai an tambaye shi a ranar alkiyama. Shine Allah ta'ala ce thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, sannan a ranar alkiyama wallahi sai an tambaye ku game da ni'imomi da Allah ya yi muku. Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa yace inna awwala ma yus'alu anhu yawmal qiyamati, farkon abin da za a tambayi bawa ranar alkiyama, ma'ana min daga ni'ima, an yuqala lah, za a ce da bawa alam nusihha laka jismak. Allah ya tambayi bawa shin ba mu baka lafiyar jiki ba? Alam nusihha laka jismak, shin ba mu baka lafiyar jiki ba? Wa nurwika min al-ma'il barid, shin ba mu baka ruwa mai daɗi mai sanyi ka sha ba? Kaga wannan duk ni'imomi ne, kuma Allah zai tambaya. Allah zai tambayi bayi lafiyar da Allah ya baka. Allah zai tambayi bayi ni'imar da Allah ya ma na abinci da abin sha, ruwan sanyi da kasha, sai Allah ya tambaye ka. Kaga kenan za a tambayi bayi ni'imar da Allah ya musu a ranar alkiyama. Duk ni'imomin da Allah ya ma, a tambaye ka, ka biya godiyar wannan ni'ima da Allah ya ma ni'ima, ka ce kai wa Allah godiya? Sannan za a tambayi bayi wasu alƙawurra da kuma wato akadi akadi da suka ƙulla, sai Allah ya tambaye su. Allah ta'ala ya ce aufu bil ahdi wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku kiyaye alkawari, domin alkawari abin tambaya ne. Duk wani alkawari da kai tsakaninka da bayi, Allah zai tambaye ka, banda kuma ma Alkawarinka tsakaninka da mahaliccinka Allah ta'ala, wanda shine mafi girman alkawari, shine na bautar Allah, wanda ka yi ikirari tun alamin dharri kafin ma ka zo duniya, da Allah ya tambayi bayinsa ya ce alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Saboda haka ka yi shaida cewa Allah ta'ala shine Ubangijinka, kuma ka yi alkawari za ka bauta Allah, za a tambaye ka. Sannan waɗanda suka yi alkawari tsakaninsu da Ubangiji da Allah ya ba mu labari, walaqad kanu ahadullah min qablu la yuwalluna al-adbara wa kana ahdullahi mas'ula. Lokacin da aka fita yaƙin Uhud, wasu ba su fita yaƙi ba cikin al'ummar musulmi, suka yi alkawari, ya Ubangiji, in wani yaƙi ya zo mu alkawari za mu fita. Sai ga yaƙin Ahzab, shin sun cika alkawari? To ku sani cewa wa kana ahdullahi mas'ula, duk alkawarin da bawa yayi da Ubangiji Allah zai tambaye shi. Sannan akwai tambaya game da ji da gani da zuciya da Allah ya ba mu labari. Allah ta'ala ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ka daina sa baki, ka daina kutsawa cikin abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a, ka sani lalle ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da zuciya, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan sai Allah ya tambaye ka akan su. Waɗannan suna cikin abubuwan da aka keɓance a cikin nassoshi na Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa za a tambayi bayi ranar alkiyama. Amma ba iya wannan ba ne, za a tambayi bayi duk abin da ya shafi rayuwarsu da suka yi a duniya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu na alkhairi, ya fi kurakuranmu. Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. Allah ta'ala ya ba mu sauƙi da wato samun hisabi su sauka a wannan rana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.